Lale marhabin izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Bola Ahmed Tinubu ya samu gagarumar tarba daga wani shahararren malamin addini, inda yake cewa shi ne wanda zai gyara Najeriya da ma matsalolin da ke fuskantar ta. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a gyara zama domin a ji cikakkun labaran. Gabanin babban zaɓen 2023, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya samu goyon baya daga wani malamin addini. Pastor John Desmond, wanda ya kasance shugaban ƙungiyar YPN, ya bayyana cewa yana da abubuwan da ake buƙata a wajen shugaba don kawo canji. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su zaɓi tsohon gwamnan na jihar Legas domin shi zai iya gyara Najeriya. Shugaban ƙungiyar Young Professionals of Nigeria YPN, Pastor John Desmond, ya nuna goyon bayansa ga ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar All Progressives Congress APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Desmond ya yi kira ga 'yan Najeriya da su zaɓi Tinubu a matsayin shugaban ƙasa a babban zaɓe mai zuwa na shekara 2023. Ya yi kiran ne a Umuahia, jihar Abia, yayin wani rangadi na wayar da kan matasan ƙungiyar YPN waɗanda suke mambobin APC a faɗin kudu maso gabas, jaridar Nation ta rahoto. Malamin addinin ya kuma bayyana cewa Tinubu na da ƙarfin gwiwa, hangen nesa da kuma ƙarfin gyara ƙasa Najeriya. To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan labarai namu. Ku kasance da North Media 24 sai wani jikon in Allah ya kai mu, a huta lafiya.